Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A bidiyon mu na yau mun taho muku da babban al'amari yau ma, duba da yanda wannan abun ya daɗe yana damun mutane da dama. So wannan bidiyon zai yi bayani ne akan WhatsApp. So da dama za ka ga cewar kana son ka tura wa mutum hoto ko bidiyo a WhatsApp, so amma kuma sai baka son ya yi saving na wannan hoton ko kuma bidiyo akan wayarsa. So ya za ka yi? Ga waɗanda suke amfani da normal WhatsApp, za ka ga cewar idan ka tura wa mutum mai amfani da normal WhatsApp hoto, so bayan ya kalla za ka iya goge wannan hoton bayan minti 5, kafin minti 5. So idan minti 5 ya wuce, ko da ka goge ba zai gogu ba. Haka zalika in bidiyo ne ma ka tura, za ka iya gogewa kafin dai minti 5 ta cika. So amma ina ake samun matsala? Akwai waɗanda suke amfani da GB WhatsApp. So shi dai GB WhatsApp, ko da ka goge wa mutum, misali kana son za ka tura mutum hoto, sai ka zo za ka tura wani, sai kuma aka samu matsala, ka tura wanda ba shi kake son ka tura ba, ka gane? So idan mutum yana amfani da GB WhatsApp, ko da ka goge wannan hoton ko kuma bidiyo, kai tsaye zai kalla, ba zai gogu a gurinsa ba. Amma in yana amfani da normal WhatsApp, so kai tsaye za ka iya gogewa kuma ya gogu a gurinsa, sai dai in ya so ya ce maka, "Ya na ga ka tura min abu kuma ka goge?" So mutane da dama suna son za su tura wa mutum hoto, amma kuma ba sa son ya yi saving akan wayarsa, musamman 'yan mata. Misali kina son ki tura wa saurayinki hoto, so amma kuma ba kya son ya ajiye wannan hoton akan wayarsa, kasancewar shi saurayin ɗan anguwanku ne, ba kya son wasu su ga cewar kuna soyayya da dai sauran wasu abubuwa irin na 'yan mata. To hajiya, ki kwantar da hankalinki, ga dama ta samu. Kai ma alhaji, ka kwantar da hankalinka idan kana fama da wannan matsalan, lokaci yayi da za ka goge hoton da ka tura mutum da zaran ya kalla sau ɗaya. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon na nuna muku wannan abun, ina roƙon alfarma, alfarma nake nema da ku taimaka ku danna mun alaman subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zaran kun yi haka dai, to shikenan, a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo, kai tsaye YouTube za su sanar da ku ba tare da sai kun shiga kun nema ba. Amma idan ba ku danna ƙararrawar sanarwar nan ba, so ko da na ɗora bidiyo, YouTube ba za su sanar da ku ba har sai in ku ne kuka shiga kuka bincika. Ina fatan za ku danna ƙararrawa domin ku huta da nema. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari idan kana amfani da GB WhatsApp za ka iya yin wannan abu. In ma kana amfani da normal WhatsApp za ka iya yin wannan abun. Kawai abun da ake da buƙata ka yi shine za ka yi updating na WhatsApp ɗinka. So yanzu misali, ya za a yi kai updating? Kana shiga cikin Play Store kamar haka, da zaran ka yi searching na WhatsApp ya zo kamar haka. So daga nan za ku ga cewar an rubuta uninstall, nan kuma an rubuta open. So yanzu haka already WhatsApp ɗina updated one ne. Idan kuma WhatsApp ɗinka ba update ba ne, idan ka shiga nan filin open ɗin nan zai nuna maka update, filin uninstall ɗin nan kuma zai nuna maka open. To yana nuna ma haka, kai sai kai update ɗinsa. Idan kuma ka shigo ya nuna ma kamar haka, so already WhatsApp ɗinka updated one ne, sai kawai ka fita. Mu je mu shiga cikin wannan abu mu nuna muku. So ga waɗanda suke amfani da GB WhatsApp, su ma za su iya yin updating. Idan kuma ba za ka iya yin updating ba, kai tsaye za ka shiga cikin Google Chrome ne kamar haka. Kana shiga kamar haka, kai tsaye sai ka rubuta, misali sai ka rubuta GB WhatsApp, sai ka rubuta kamar haka, GB WhatsApp Pro download, sai ka danna a kai. Kana dannawa kamar haka zai kawo ma WhatsApp kamar haka. So sai ka ɗan gangara, ko da baka gangara ba ma, daga nan za ka ga cewar ga nan inda aka rubuta "Download GB WhatsApp app latest version". Kai tsaye sai ka sauke shi. Bayan ka sauke shi, so sai mu shiga cikin bidiyon kuma mu nuna muku yadda za ku yi. Yanzu da fari, idan kina so ko kana so ko kuna son ku tura wa mutum hoto, da zaran ya gani sau ɗaya ya goge ya ɓace, ba zai ƙara gani ba. Bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, sai ka nemo wanda za ka tura wa hoto ko bidiyon. Kana nemowa kamar haka. Yanzu bari na nemo wanda zan ba da misali a kan shi. Bari na nemo wata namba wanda da shi nake son na gwada muku wannan abun.
Ok, ga namban nan na wuce. Ok, kana buɗewa kamar haka. Yanzu misali gashi ka shigo filin chatting, kana chatting da mutum, to sai ka je ka ɗauko hoton da kake son ka tura masa. Yanzu bari na je na nemo hoton da zan tura. So yanzu misali na ɗauki wannan hoton. Ok, ina so zan tura wa mutum, amma kuma sau ɗaya nake son ya gani ya ɓace daga wayarsa, saboda ba na son ya yi saving na wannan hoton. Daga nan ƙasa abun da za ka yi shine za ka ga cewar za ka ga inda aka rubuta one daga nan, so sai ka danna akan one ɗin. Wannan abun ko kana amfani da GB WhatsApp ne ko kuma normal WhatsApp, kai tsaye da zaran ka yi updating nashi kamar yadda muka faɗa zai baka dama. Kana danna one ɗin kamar haka, za ka ga cewar ya nuna ma rubutu, kusan zai ɗan rufe wannan hoton ma gaba ɗaya idan dai sabon shigowa ne. Abun da ya sa ni bai nuna mun ba saboda na daɗe da seta wannan abun ne. So idan ka kalli, idan ka ga ya nuna ma wannan abun, kar ka damu, kai tsaye kawai ka danna masa OK. Bayan ka danna OK, sai ka tura wannan hoton kamar haka. So gashi nan yanzu yana processing, zai tafi. Yauwa, kamar yadda kuke gani, wannan hoton kai tsaye ya shigo. Daga can sama ma za ku ga cewa ya shigo. So yanzu bari mu je mu shiga ɗayan WhatsApp ɗin. Kana gangarawa kamar haka, misali ga nan WhatsApp ɗinmu, normal WhatsApp kenan. So sai mu shiga ciki kamar haka. Kana shiga za ga cewar ga nan hoton da muka tura. Daga nan gashi nan shine a nan. So kai tsaye bari ku ga ikon Allah, mutum yana buɗewa kamar haka. Ok, bayan ka buɗe, ba gashi kun ga na kalli wannan hoton ba. So yanzu bari na ɗan fita, misali zan ɗan yi mini, zan ɗan fita haka. So daga nan za ku ga cewar ko ka sake dannawa zai nuna maka opening, alamun ba zai ƙara buɗewa ba kenan. So yanzu sai kuma kake son ka tura wa mai amfani da GB WhatsApp, saboda kai ba ka son ya kalli hotonka. Yanzu kun ga dai da GB WhatsApp muka tura a normal WhatsApp, sai yanzu kuma sauran mu tura daga normal WhatsApp zuwa GB WhatsApp domin ku tabbatar wannan abun yana aiki 100%. Yanzu bari mu shiga cikin gallery, sai mu ƙara ɗauko wani hoton da za mu tura. Ok, kai tsaye yanzu bari mu ɗauki wannan hoton. So yanzu wannan muke son mu tura. Daga nan shi ma in kuka lura za ku kalli inda aka yi one. So shi ma sai ka danna akan one ɗin nan. Yauwa, kun ga wancan rubutun da nake faɗa muku a wancan, na seta shi ne shi yasa bai nuna ba. So kai tsaye in ya nuna ma wannan rubutun, sai ka danna OK. Kana danna OK kamar haka, kai tsaye sai ka danna send, ka tura wannan hoton. Bari ya tafi, mu je mu shiga GB WhatsApp ku kalli wannan abun yanda yake aikinsa. Ok, kai tsaye wannan hoton ya tafi. So yanzu bari mu je mu shiga GB WhatsApp. Kamar da yadda kuke gani, gashi nan, kun dai ga wannan GB WhatsApp ne ko? So bari mu buɗe shi. Muna buɗe shi kamar haka. Ok, wannan shine chatting ɗinmu. Sai mu buɗe kamar haka. Kana buɗewa, ga nan hoton da ka tura, gashi nan ko? So yanzu sai ka danna a kai. Ina dannawa za ku ga cewar gashi nan hoton ya buɗu. Wannan hoton ne na tura idan ba ku manta ba. So yanzu bari na ɗan koma baya ku gani. Kai tsaye gashi nan shi ma ya nuna opening. Ko da ka sake dannawa kuma ba zai buɗe ba. Haka zalika na farkon ma idan ka tura ba zai buɗe ba, duk da kuma kasancewar wannan ɗin GB WhatsApp ne. So ta wannan hanyar ne za ka yi amfani da WhatsApp ɗinka ka tura wa mutum hoto guda so ɗaya, ya zamana kaman flashing ne, da zaran ya kalla ya fita ba zai sake kallon wannan hoton ba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ku manta dai har yanzu ina tunatarwa, idan ba ku danna mun alaman subscribe ba, ku taimaka ku danna mun subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa yadda YouTube za su riƙa sanar da ku da zarar na ɗora sabon bidiyo. Na gode, na gode, sai kuma mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.